Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To har yanzu dai fa muna cikin sanyin nan, ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, saboda haka sai ka ji can kufur kufur, can tullu tullu, ana da tana tari, ana mura. To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Kamar yadda aka yi alkawari kan cewar za mu tashi ne yau a bambancin wace ce uwa kuma wace ce ma mahaifiyar. Shin kin cancanci ki zama mahaifiya? To shi za mu tattauna a yau a cikin shirin tare da Malam Abdulkadir Alhamad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai a gaya mana wace ce uwan nan kuma wace ce mahaifiya.
To masu sauraro, barkamu da sake saduwa a wannan shiri. Shiri da yake ɗan kalli harkokin mu ɗin nan na zamantakewa, ana hannunka mai sanda, duk da dai wataran sandan ba yana tashi daga na iko ya canja suna. Kin san an ce sandan iko ba a duka ya kai sai zunguri.
Lalle Sai yawwa.
To wataran har dukan ana yi. Wani sai ya ce kamar an kusa zuwa ƙofar gidansa.
Ƙofar gidansa.
Eh, a shingen ƙiris. To amma hadafin shine mu gaya za mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Tunda yawanci yadda muka taɓa faɗa a shirye-shiryenmu na baya, hikima ko kuma in ce manufa ta zamantakewa, Anty Lami, tana canjawa. Shi kuma idan manufar abu ya canja, to komai nasa zai canja. Mafiya yawan yanzu masu kallon zamantakewanmu ko manufarsu da manufanmu ta zamantakewa ba iri ɗaya ba ce. Amma sai mu kwaikwaito nasu salon mu ce za mu yi amfani da shi bayan manufar ta bambanta. Kin fahimce ni? Yau yanzu manufarka in ta bambanta da ta wani, yanzu wanda ya je, misali ku biyu ku tafi Saudiya, za ku yi aikin haji, wani zai ihrami, wani zai yi tamattu'i, wani zai ifradi. To ai ba yanayin ayyukanku iri ɗaya za ku yi ba, za a sami similarity. To mu ma dan an ce wata al'umma tana aure, dan an ce wata al'umma tana rayuwa, tana haihuwa, ai babu lallai manufar mu da ta wannan al'umma iri ɗaya ne. Yanzu al'ummar da za ta yi aure, Anty Lami, a ce baka da iko a kan ɗan, ɗan gwamnati za ta ƙwace shi, ɗan za ta yi kaza, kai kuma da za ka tsufa zai kai ka gidan tsofaffi ya ajiye ka. Dan Allah Anty Lami, manufanmu ɗaya ta auratayya da wannan al'ummar?
Babu.
Mu da ma'aiki ya ce mana ku yi aure ku hayayyafa, zan alfahari da yawan ku ranar alƙiyama. Target ɗinmu ɗaya ne? Wa'yancan ba su imani da lahira ba, mu mun yi imani da lahira. Wa'yancan ba su yadda cewar zamantakewar aure ibada ba ce, mu kuma a gurinmu ibada ce. Wa'yancan hadafinsu duniya ne kaɗai, mu kuma hadafinmu ba iya duniya ba ne. Wa'yancan hadafinsu relationship ne, mu kuma hadafinmu family ne and intimation. Haɗuwa ne, wani gini ne guda ɗaya. Al-muminu wal mu'min kal bunyan. Mumini da mumini kamar gini ɗaya ne, shiddu ba'aduhum ba'aza. Mu yanzu a zamantakewar mu an ce ɗanka min kasabika. Banda yanzu da aka kawo mana sabuwar rayuwa, Anty Lami, sai ki ga dattijo ya gaishe da wani, sai ki mamaki, sai ce ai sirikina ne. Wataran ba shi ya aura ba, ɗansa ne ya aura, ko kuma a'a ɗan uwansa ne ya aura. To mu kin ga a gurinmu manufanmu ta zamantakewa daban da wa'yancan masu faɗar wancan.
Sosai.
To tunda manufa ta canja, dole ayyuka da ɗabi'a ta canja. Amma in muka ce za mu ci gaba da bibiyar manufa, a bibiyar abin, kin zo kin haihu, mai ɗaukan miki ya daban, mai shayar da ita daban, naninta daban, kaza daban. Kuma kina so in ta girma kuma ta ji ƙanki, ta goya ki, ta har ki mutu kina hannunta. Nan kin bar abin da yake kanki kuma kina sa ran ki samu ladan abin da baki ba.
Ka ɗauko magini, ga bulo, ga yashi, ga siminti, ya zo ya sa kayan aiki, ya yi karin kumallo, ya yi komai, ya koma inuwa ya zauna.
Kai.
Kuma yamma ta yana so ka biya shi kuɗi.
Ya Tabɗijan.
To haka fa muke ɗauka. Su wa'yancan da muke kwaikwaita su ɗin, na gota a ya sunan shi ne? Wannan kafafen na yaɗa labarai. Tana cewa wallahi ita yanzu ba ta ma wuce ta ce wai duk abin da namiji zai yi za ta iya yi, ita za ta iya abu dubu da namiji ba zai ba.
Au. To.
Na ce mata a zuciyata, ta zarga ɗan Muhammad da aka mari matar shi, ya je rama mata, ya ga garjejen ƙato, ya ce kai me taima ka mare ta, in ka isa kuma marinta, ya ku kuma gabza mai.
Marinta, eh. Tabɗi.
Ya ce ka kuma in ka isa kuma marinta, ya kuma ya ce mata to mu tafi gida.
Saboda ba shi da ta cewa.
Shi ne sai da suka tafi ya ce ai ina ta masa imbola ta cikin rigata.
Ta cikin riga.
Wai ne masa dakuwa yana zaginsa ta cikin riga. To ni ma ta cikin zuciyata sai na ce wata aikin zama sakarya. Anti Lami, duk wanda ya kwatanta kansa da wani ya zama sakarai. Kai kai ne kai, wancan ma shi ne shi. Kowa kuma da sha'aninsa, kowa da titin da Allah ya ɗora shi. Saboda haka masu wannan tunanin ba tunani ne irin namu ba. Shi ya ruɗa mana yanzu mata, sai ya bar su iya abin da suka yadda shi ma suna neman ya za su don ci gabanmu bai zo ba ne, shi ne haihuwar. Tunda shi ma conceiving ɗin da ragowar raino daman an gama da shi, yanzu conceiving ne kawai, ɗaukan cikin ne kawai ya rage. To shi ma yanzu duniya ta canza ta ci gaba, ta fara developing yadda za a raini ɗan a kwalaba, ko yadda za a ɗauko ɗan ya zama dasa shi aka yi. Tunda mu kuma nan gurin iya abin da ya zo mana shine yadda ba za ki sha wahalan naƙuda ba. In watan haihuwar ke kawai ki je a cire ke, kar ki lalace, kar ki sha wahalan naƙuda.
A yanka.
Kuma kina so shi kuma sanda yake garjin tasa ƙarfin rayuwar taki ta tsufa kuma ya ji ƙanki shi ya wahala. Ke kuma a nan ba kya so ki wahala. To wannan shine mahaifiya. Kafin mu shiga shirin, an ce menene ana bikin duniya akan yi na ƙiyama. Muna amfani da wannan dama bayan godiya da muka wancan satin mu gode masu sauraro masu yi mana addu'o'i da fatan alheri. Sannan na biyu, wannan yanayin da muke ciki, mu dinga duba yadda za mu dinga tallafa wa junanmu. Rayuwa ta ɗaiɗaiku ba rayuwar musulunci ba ce, kuma wallahi rayuwarka ba za ta yi albarka ta yi sauƙi ba. Idan mun san masu taimako yadda suke su taimakon, wallahi za ka gane kai ka fi wasu da yawa cancanta ka yi taimako. Saboda ƙarfin hali ne. Bahaushe ya ce mai zuciya ake gaya wa biki, ba mai dukiya ba. Lallai mu dinga rintsa ido muna taimakawa musamman 'yan uwarmu na kurkusa. Ka ga sirikai, ka ga ƙanne, ka ga yayu, ka ga abokai, ka ga maƙota, ka ga wa'yannan, ka zauna suna cikin ƙunci, wani gidan ba a ɗora tukunya. Uba muka faɗa, uba, uba ne ɗan shi ya je gaishe shi 12 na rana, yana da ‘ya'ya sun fi 10, 12 na rana. Ɗan ya ɗauki kuɗi ya ba uban ɗan wani abu da bai taka kara ya karya ba. Uban ya ce bari in aika a siyan abinci ban karya ba. Saboda ba mu damu da rayuwar junanmu ba.
Wai.
Kowa kawai yanzu an tunani gano ke yake ai ke lafiya lau.
Tunda ban fito na faɗa ba.
Allah ya miki albarka. Duka wanda bai zo ya faɗi buƙata ba ne ba shi da buƙata. Allah ya faɗi wasu wa'inda yake cewa tahasabuhumul jahiluna aw yahsabuhumul jahiluna aganiya amina ta'affuf. Jahilai rafkanannu wa'inda ba su fahimci rayuwa ba suna ganin su mawadata saboda sun kame, ba sa la yas'aluna nasa ila. Ba sa tambayan mutane komai ƙanƙantar abin buƙata. To lallai mu duba kada mu je lahira mu zo muna dana sani, muna rabbi laula akhartani, ina ma ka jinkirta mana mi sadaka mi ciyarwa. Lallai mu kalli wannan abin. Da ƙyar nake cin abinci yadda nakan yawan faɗa, to ka ciyar da wani ma da ƙyar.
Da ƙyar.
Idan da ƙyar ka ci abin da za ka yi kashinsa, me yasa ba za ka tsaya da ƙyar kuma ka yi wani tanadi da za ka kai gobe ƙiyama ba?
Gaskiya.
Ai ni ma 'ya'ya ina da iyali, za ka iya yin ƙarfi ka wanzuwar da za ka kula da iyalanka har su mutu? A'a, waye wanzajje? Allah.
Allah.
To kai sadaka ka bar wa hannun Allah ya kula ma da iyalin mana. Ka rage ƙaramar buƙatar iyalanka. Idan za ku sha koko da ƙosai ana kashe 1,000, idan za ku sha biredi da shayi da ƙwai ana kashe 2,000. Me yasa wataran ba za ka rage shan shayin ku sha kokon ka ɗau wannan 1,000 kuma kai musu adashi ba? Me yasa ba za ka yi ta ɗan kama ba? Wai ya je yana shuka gyaɗa, in ya zuba biyu a ƙasa sai ya ce zato, sai ya zuba biyu a baki ya ce tabbas.
Tabbas.
Me yasa ba za ka ba Allah tabbas ba? Yaran su ko ka ba su zaton. Accumulation ɗin da muke wa 'ya'yanmu, ya sau nawa ne kake tara musu dukiyar suna son farar gawa, kullum suna burin ka mutu. Allah ya taɓa saɓa alƙawari, ya taɓa tozarta aikin wanda ya aiki na ƙwarai? Amma yanzu ga tajriba yau da gobe, matarka za ta iya kallon ka, me ka taɓa yi mun? Ba ka da imani. Ban taɓa jin daɗin zaman nan ba. Bayan da an kasa rayuwarka, da za a kasa rayuwarta 10, 7 kai ka gina ta daga sanda kuka yi aure. To me yasa ba za ka dinga yi kana a ido a tsawuriya ba, kana kuma yin investment a asusun Allah? Kin fahimce ni? To lallai muna kira da komai ƙanƙanta. Wallahi abin da ka raina wataran, wallahi, wallahi wani abin da ka raina bankin duniya ne a gun wani. Shinkafar da za ka ba maƙocinka wataran kwano ɗaya a mutunce, wallahi a gurinsa sun ga ka bashi. Wani abokin aikinmu ya ce ya koma gida sai ya tsaya a kanti zai siyayya. Ya ce wallahi sai ya ga yaro 9 da wani abu na dare. Ya zo shagon ya ce a bashi garin kwaki gwangwani 4. Da ke gogagge ne Anty Lami, sai yake tambayar yaron, yaron ɗan abokinsa ne. Sai yake tambaye, sai yake cewa ina baban naku? Ya dawo? Ya ce eh ya dawo yana gida. Ya ce yaushe ya dawo? Ya ce yanzun nan ya dawo. Sai ya haɗa lissafin.
Sai ya gane.
Ba a ci abincin dare ba yanzu ya dawo ya samu wannan yake so a ɗan ci.
Sai da aka fita aka samu wanda za a sha gari.
Ba nan a rediyoyi aka dinga saka wanda suka ci garin ma ya kulle musu ciki ba har wasu suka mutu.
Suka mutu.
Gida nawa ne suke wannan halin? Da kunne na wata mata tana da 'ya'ya 5 ko wani abu magidanta. Amma da kunne na na ji an wuce ana neman sadaka ta 'yan gudun hijira. Wallahi take cewa 'yan gudun hijiran ta ce ai suna suka tara. Mu nan ba gudun hijiran muke ba. Ya ce ba ka iya cin abinci sau biyu sau uku. To lallai mu kula, mu kula kada iya buƙatar cikinmu ta dinga ruɗanmu. Mu dinga rufe ido. Komai ƙanƙantarsa, one in a while. Da an ɗan samu faraga, ka yi list, ka samu takarda, ka jera sunayen waɗanda kake ganin suna da haƙƙin ka taimake su. Yau dama ta samu komai ƙanƙantarta, 1,000 ne, 500 ne, 5,000 ne, ya fa wancan. Wallahil azimu wani addu'ar da zai maka ita kaɗai sai ta tsare ka hau. Wani ya zo yake yin complain lokacin ma'aiki yana ƙorafi, shi wane ɗan uwansa ne, dole ni kullum sai dai in dinga ciyar da shi, wai shi ya zauna yana jin hadisi ko yana jin karatu kaza. Ma'aiki ya ce yo ka sani ko dukiyarsa Allah yake baka, ko dan albarkarsa Allah yake buɗa ma.
Sosai.
‘Ya'ya da mata yanzu ba ma ce musu, ba mu musu mummunan baki, amma kana ci da su suna ganin ai haƙƙi ne na dole ba ma ka cika ba. Amma yanzu waccan ƙanwar uwa, waccan ƙanwar uba, waccan yayar uba, waccan babbar yarka tana gidan aure, waccan ƙanwarka tana gidan aure, baka damu da halin da take ciki ba. Su ne na gasken. Su za ka yi wa zumunci yayi kyau kuma sannan su yi ma addu'a. Muna amfani da wannan dama mu tunatar da junanmu, lallai mu dinga rufe ido, lallai mu dinga gani muna yi wa kanmu hisabi. A wannan watan mutum nawa ya iya taimaka, a wannan watan ya zan yi na ƙara, A yau tun safuwa na taimaka. Ba ma cewa sadaka ba sadaka ba ce, amma fitowa waje kana burga, kana bin titi, kana raba kuɗi, kana wai kana ganin wannan wanda suka mai da bara sana'a, yi musu sadaka shine, wallahi tallahi ba kasafai ba. Wallahi mu ɗauki wannan sarar ko rana ɗaya ne, wallahi girka abinci, raba wasu ci, ba wani ruwa ya sha, aika wani gidan da daddare ko ban san kai ba ne da buhun shinkafa, kwano, rabin kwano, gwargwadon inda za ka iya. Ga gidaje nan a cikinmu, a tsarekunmu suna zaune da mun san suna buƙatar taimako, amma muna nan muna jiran su yi abin kunya mu musu jafa'i. Muna nan muna jiran su ta yi bara a zage ta, ko ta tafi aikin kamfani a ce batta da mutunci, ko ta fito ta yi wani abin a ce daman batta da kamun kai, da ta kama kan me kai mata. Allah ya datar da mu. To ita mahaifiya idan mun tashi ta'arifinta, shi ita ce shine wacce duk ta haifi ɗa, wacce duk Allah subhanahu wata'ala ya amfani da mahaifarta a matsayin gurin da aka raini ɗa har ɗan ya fito, ita ake cewa mahaifiya. Kalmar mujarradan za a iya cewa an samo shi ne daga haihuwar. Ma'ana dukkan wacce ta fito wani abu jinsinta ya fito daga jikinta, to shi ita ce mahaifiya. Da ya fito ta yadda shi, da ya fito ta take shi, da ya fito masai ta jefa shi, ɗan nan na halal ne ba na halal ba ne, mutum ne ba mutum ba ne, dabba ce, ko sunan wannan mahaifiya. To saboda haka wannan abun kamar yadda muka faɗa a waccan tattaunawa tamu, komai yana iya yin sa, dukkan wani abu na halitta. Domin kulli shay'in halaqana zawjayn, dukkan abubuwa ma za ka samu akwai mace da namiji a ciki suna haihuwa. To menene bambancinsa? Idan kana son rabauta, ta ya za ka rabauta? Da wannan haihuwar ita kaɗai mujarradan ake rabauta, ko ko ana rabauta ne da haihuwa da kuma lura da abin da aka haifa? To haihuwan nan yana ɗaya daga cikin falala ce ta Allah, yadda muka faɗa lokacin da muke tattauna akan maza. Lallai Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ya halicci sammai da ikon lillahi ma fi samawati wa fil ard, ya abin da sammai da ƙasai a gurin Allah suke, shi yake halitta, shi yake kaza, shi yake kaza, to shi yake kuma ba da haihuwa. To amma bayan ya baka haihuwa, wanda effort ɗinka is too minimal, ƙoƙarinka gurin samun haihuwa ɗan ƙanƙani ne, to kai kuma me ya baka? Ke kuma da ya baki wannan haihuwar sai ya baki dama ta yin wani aiki da zai mayar da ke uwa, wanda Bahaushe yake kirari uwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Ke ce wacce shari'armu ta musulunci ta faɗa a yare da harshen na ma'aiki, sanda aka yi mishi tambaya cewar wa zan kyautata wa mu'amala, yake cewa ummuka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Yace summa man ya Rasulallah, sai wa kuma? Yace ummuka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Yace summa man ya Rasulallah, yace ummuka, yace sannan dai mahaifiyarka. Sau uku sannan yace summa manyan, sannan yace sai mahaifinka. Tsakani da Allah, wannan matsayin da aka baki, kina jin gaban za aka baki? Haka kawai aka baki shi? Haka siddaran Allah ya baki shi? Ma'aiki ya ɗauke ku sai ya mai da ku, ku ne magwaji na zaman mutum abin kirki. Ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alherinku shine mafi alheri ga iyalansa, ni kuma na fi ku alheri ga iyalaina. Ma'aiki ya ce ke a matsayinki na mata aure, wannan uwar ke ce magwajin zaman mutum abin mutumin kirki ko akasin haka. Matsayi na biyu kenan, ko ba haka ba, Anty Lami? Sannan na uku, Allah subhanahu wata'ala ya ƙarrana godiyar da za a yi masa da ke, anishkurli wal walidayya, a gode min, in ji Allah, ya ce kuma a gode wa iyaye. Na huɗu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙarrana biyayya ma tasa da taki.
Da taku iyaye. Na biyar, sanda ake maganar iyaye, Allah ya dinga jera mace ta wuce a gaba. A mafiya yawan abubuwa za ki ga duk in an tashi namiji ne a gaba, amma akan harkar iyaye sai Allah yake saka mace a gaba, ake tura namiji baya. Nan nake gaya mata, ku taɓa jin kuma wani namiji da ya ƙorafi ba ya ce Allah ya zaɓi mata a kansu. Amma da Allah ya magana a girmama iyaye sai ya ce, sai aka sako kuma hamalatu ummuhu, uwar shi ta ɗauke shi a cikinta. Maganar iyaye ake, amma sai aka ce uwarsa ta ɗauke shi a cikinta. Kin ga yanzu da wa, kamar wa ake so a girmama kenan a cikin iyayen? Uwa. Kin gani, Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa a cikin Suratul Ahqaf, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yace wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Sai yake cewa kuma mun yi wasiya ga mutum dangane da mahaifansa guda biyu ya kyautata musu. Kin ji zancen nan, ki riƙe min gaban nan. Kin ga ana maganar mahaifa biyu ko? To gabar ayar ta gaba sai take cewa hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Sai yake ce, sai gabar gaba ta ayar sai take cewa mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa a cikin wahala, sannan ta haife shi cikin wahala, sannan cikin iyayensa su biyu suka yaye shi, suka da haihuwar da yayan a cikin wata 30. Kin ga an kuma da uba. Wato a salon farko da Allah ya baiwa sai ya ce ya faɗi uba da uwa, bi walidai. Nan ba a ware uba ba, duk da dai an yi wa uba karama. Shi ko idan an tara an tashi haɗewa sai a ce walid, da sunan namiji ake haɗe jam'in iyayen. To amma da aka yi wannan, kin ga a wannan falala ce, wa wasaina, wannan wasiya ce Allah ya wa al-insan bi walidain husna, lallai kai ɗan adam ka kyautata iyaye. To amma sai ya faɗi me yasa za a kyautata, sai ya faɗi aikin uwa da farko. Sai da aka faɗa aikin uwa manya-manya guda biyu: ta ɗauki cikinsa cikin tsanani da wahala, ta haife shi cikin tsanani da wahala, sannan da cikinsa da shayarwarsa wata 30 ne. Ma'ana namiji shi ma an kara shi tun da agun shayarwa, shi kuma shi ya ɗauki kafara, shi ya ɗauki ɗawainiyar uwar da 'yar gurin shayarwa. To ki duba yadda Allah subhanahu wata'ala yake fito da darajoji na uwar. Madadin kin gan da Allah subhanahu wata'ala ya so sai ya ce da uban da ya ɗau ɗawainiyar uwar da uwar tun kana ciki yake ɗaukan ɗawainiyar babarka da cikin. Amma ba a faɗi aikin uban ba, sai aka faɗi aikin uwar, ɗaukan cikin da haihuwar. Shi ya saka har masu wannan CS ɗin, ba ki da matsalar komai, lafiyar ki ƙalau. Ki ce ba kya son wahala gurin haihuwa, to wallahi ki kalli wannan ayar ki je wani malamin ya fassara miki. Daga cikin justification na cewa ke uwa ce a karrama ki a mutunta ki, akwai wannan yanki na zance hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Ta ɗauke shi cikin tsanani da wahala, sannan kuma ta haife shi a cikin haka. Mai tafsirin Turanci ma haka ya faɗa, ya ce his mother carry him with hardship and give birth to him with hardship. Kin ce ba kya son wahalar haihuwa. Falala ce Allah ya yi miki domin 'ya'yan su san darajarki. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kuma fito da darajar iyaye mata. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗa yake cewa idan ya kai har ya kai idan ya kai wani gurin sai ka ji yana roƙon Allah cewa rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Lallai wannan yana ɗaya daga wa'annan kaɗan ne daga cikin falalolin mata mahaifiya. Kuma wallahi kaɗan ɗin ne, ba da wasa na faɗa ba. In aka samu malamai na addini aka ce faɗi falalar uwa, wani abin in aka faɗa wallahi sai ka sa kuka. In ka sanya mu'amala take tsakaninka da mahaifiyarka sai ka sa kuka. Allah fa cewa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Kakka ce kash Gobe akan wannan za mu tashi sai mu ɗora. Amma kafin mu tashi ɗin, hikimar fito da wannan, sai ke ki sani uwa, ashe kina da aiki tuƙuru a gabanki. Wannan darajar Allah ba zai miki ita haka siddaran ba, kawai don ki more ki ji daɗi. Sai ki shirin sauke kuma nauye-nauyen da shari'ar da ta yi miki wannan gatan ta ɗora miki. In ba haka ba kuma wallahi kina ruwa.
Gaskiya. 07035151376 ita ce lambar da za a turo wasiƙa domin neman shawara, sai a karanto a baku amsar tambayar taku. Za mu gintse shirin a nan sai Allah ya kai mu. A madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jin mu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.